Assalamu alaikum. Mutanen ƙasan Afirka suna nan suna Allah wadai da shugaban ƙasan Senegal saboda abin da ya yi a ƙasan Amerika a Washington DC, meeting da suka yi da shugaban ƙasan Amerika Donald Trump. Mutane suna cewa Allah wadai. Farko dai kowa ya san cewa matashi ne ɗan shekara 35 ya zama shugaban ƙasa a Senegal. Kun iya shekara 2 da ya wuce, mutane suna ta murna, suna farin ciki, yaro matashi ya zo zai gina musu ƙasa, sai ga shi yaro matashi ya koma mashirmaci. Lokacin da shugabanni guda biyar Donald Trump ya gayyace su, akwai shugaban ƙasan Gabon, akwai Murtaniya, akwai Senegal, akwai kuma shugaban ƙasan Gabon. Na manta sauran shugabannin. Su biyar ya gayyata. Bayan ya gayyace su, kowa ya ba da bayaninsa. Sauran shugabannin Murtaniya ya fara bayani, yana bayani, Donald Trump ya ce ya ɗan gaggauta magana saboda suna da inda za su je. Wato ya nuna cewa maganansu bai da muhimmanci a gare shi. Haka ma shugaban ƙasan Gabon yana magana, shi ma Donald Trump ya ce masa ya ɗan ɗaga murya, ya yi shi da sauri saboda akwai inda za su je. Shi kuma shugaban ƙasan Senegal ya ce yana kira ga Donald Trump ya zo ya taimaki mutanen ƙasan Afirka, saboda shi kaɗai ne zai iya kare mutuncin mutanen ƙasan Afirka, shi kaɗai ne zai iya kare su daga cikin masifan da suke ciki. Don Allah ku ji abin da shugaban ƙasan Senegal ya faɗi. Mutane sun yi Allah wadai. Farkon hawansa mulki, idan kun iya tunawa, shugaban ƙasan Senegal bayan hawan shi mulki ya kori duk wani kamfanonin ƙasan Faransa, har ma mutane suna tunanin cewa shi ma mun samu Ibrahim Traore na biyu. Ya kori duk wani kamfani da kuka sani na ƙasan Senegal, ya kore su. Ana tunanin cewa Senegal sun huta da mulkin mallaka da kuma satan dukiyan ƙasa. Sai ga shi kwatsam kuma ya ce yana neman Amerika su zo su yi saving ɗinsu daga cikin masifun da suke ciki. Wa zai ƙara yarda da irin wannan shugaba haka ya je yana kwafsi? Ku duba Donald Trump fa, tsabaragen raina su da ya yi. Me Donald Trump ya musu? Donald Trump ce musu, ya gaya shugaban ƙasar Liberia cewa, "Kai, a ina ka koyi Turanci, ka iya Turanci?" Ya ce a ƙasar Liberia. Ya ce, "A ƙasar Liberia ka koyi wannan Turanci?" Wannan kalmar raini ne. Raini ne ya kawo haka. Yana nufin cewa waton ya ana koyon Turanci a ƙauye, yana a bush, a jeji, wato yana kallon mutanen ƙasar Afirka mutane ne gidadawa, ƙauyawa. Ta ya za su koyi Turanci? Yana nufin cewa ai Turanci ana koyon shi a ƙasashen Turawa ne, amma ba wai a Afirka ba. Abin da yake nufi kenan. Mutane da yawa sun yi Allah wadai, amma waɗansu mutane kuma sun ji daɗi, sun ce dama ai haka kwaɗayi yake. Duk mutum makwaɗaici zai ga wulaƙanci. In akwai kwaɗayi akwai wulaƙanci. To waƴannan shugabannin mun yi Allah wadai da su, kuma ba ma alfahari da su. Shi ya sa nake jinjina wa Ibrahim Traore. A bisani shugaban ƙasan Mali Assimi Goita, kamfanin Barrick Gold na ƙasan Canada sun kai ƙaran shugaban ƙasan Mali Assimi Goita, saboda tun lokacin da ya hau karagar mulki 2022 ya kori wannan kamfanin Barrick Gold, wanda su ne babban the biggest company na gold a Africa, wanda suke tono, suke haƙo gold daga ƙasa. To Assimi Goita ya kore su lokacin da ya hau mulki, saboda bayan ya duba file da irin file ɗinsu gaba ɗaya, sai ya ga cewa ba sa biyan haraji, sannan kuma ba sa biyan haraji, sannan kuma kuɗin da suke saida gold ɗin suna saidawa ne, suna siyan gold ɗin yadda suka ga dama. So shi ne dalilin da ya sa Assimi Goita ya kore su, ya ce baya so ya gan su a ƙasan shi. Su kuma yanzu sun kai shi ƙara kotu akan cewa Assimi Goita ya ci mutuncinsu, ya karɓe musu cewa har yanzu suna bin ƙasar Mali waƴansu kuɗinsu da ya riƙe, don haka suna neman kotu ta karɓa musu. You understand? Assimi Goita kuma ya ce su ne za su yi balancing ƙasar Mali, saboda shekarun da suka ɗauka gaba ɗaya ba su taɓa biyan haraji ba. Bayan kuma ba su biya haraji ba, suna siyan gold da arha tun lokacin da suka zauna.
Zuwa lokacin da ya kore su. Don haka ya ce baya buƙatar su a ƙasan shi, sannan kuma ba zai biya ko sisi ba. To, duba ku gani, wayannan su ne shugaban ƙasan Mali, Burkina Faso, Niger. Sun ƙi yadda a saci dukiyar ƙasansu, sun ƙi yadda su gayyato Turawa su musu wulaƙanci, su siya dukiyar ƙasansu yadda suka ga dama. Ku duba wayannan shugabanni guda biyar wanda Donald Trump ya gayyata. Su roƙa ma suke yi, suna roƙa su ce ya zo ƙasansu ya siya dukiyar ƙasansu yadda ya ga dama. You understand? Su roƙa ma suke yi wayannan Turawan 'yan mulkin mallaka wanda suke zaluntar mu, suke satan dukiyar mu, roƙan su yake su zo ƙasan Afirka, su zo su ci gaba da kasuwanci da su. Su kuma wayannan ƙasa guda uku, Mali, Burkina Faso da Niger, su kuma sun kare mutuncinsu. Ka zo ƙasansu ka siya dukiyansu yanda suka sa price, ba wai yanda ka ga dama ka siya ba. Wannan shi ne shugaba, kuma nan ne za a yi alfahari da ku, kuma nan ne za a yaba muku. Kar ku ɗauki cewa wayannan Turawan waƴansu mutane ne na wanda suka fi ku daraja da muhimmanci. Ba za su taɓa, duk lokacin da ka ƙasƙantar da kanka a gaban Bature, shi kuma zai ringa kallon ka a ƙasƙantacce, ba zai taɓa daraja ka ba. Amma lokacin da ka ɗauka cewa fa kai ma ɗan adam ne, ni ma ɗan adam ne, baka isa ka ɗauke ni ƙasƙantacce ba, saboda Allah ya ce ya karrama ɗan adam, to za su ɗauke ka da muhimmanci. Shi yasa ku duba ku gani, lokacin da Donald Trump ya gayyaci Ibrahim Traore ƙasan America, shi kaɗai ya gayyata, ya ce yana so ya gan shi. Amma me Ibrahim Traore ya ce? Ibrahim Traore ya ce ba zai je ba. Ya yi turn down invitation, ya ƙi zuwa America, saboda ya san cewa wayannan Turawan ba sa son shi. Idan Bature baya son ka kuma, yana da haƙuri, yana amfani da dukiya, yana amfani da 'yan ƙasa, zai amfani da juyin mulki in bai yi nasara ba, ya amfani da 'yan ƙasa in bai yi nasara ba, zai amfani da kuɗi in bai yi nasara ba, zai amfani da haƙuri, duk yanda zai yi ya ga cewa ya kashe ka. Haka Bature yake. Haka suka yi wa Gaddafi, haka suka yi wa Saddam Hussein, haka suka yi wa shugaban ƙasan Congo, manya-manyan shugabanni haka suka yi musu, suka kashe su. So wannan tactics da suke amfani, amma wannan karon sun ji kunya, saboda gaba ɗaya mutanen ƙasar Afirka, 85%, kashi 85 na mutanen ƙasar Afirka suna goyon bayan Ibrahim Traore, suna son Ibrahim Traore, suna nuna cewa suna tare da Ibrahim Traore, saboda Ibrahim Traore mutum ne wanda yake liberating ɗin ƙasan Afirka, wato yake wayar da kan mutanen ƙasan Afirka. Yana so ya nuna cewa Afirka mu tashi mu farka, kar mu yadda wayannan mutanen su zo suna sata mana dukiya, kar mu yadda wayannan mutane su zo su ci gaba da mulkin mu, su ringa indirect mulkin mu. Sun ba mu ‘yancin kai, amma har yanzu dukiyar ƙasar mu yana hannunsu. Ana mulkan ka kenan har yanzu. Idan aka baka ‘yancin kai, amma dukiyan ƙasanka, instead of a sayi naira jaka 20, an je ana siyan shi jaka 5. Ka ga har yanzu ana mulkin mallaka. Shugaban da za a naɗa a ƙasanka, Turawa ne suke naɗawa. Ka ga har yanzu ana mulkin mallaka. Mulkin mallaka ba shi sun zo sun yi amfani da sojoji sun canja muku gwamnati ba, a'a. Su mulkin mallaka, dukiyarka idan su suke siya yanda suka ga dama, ana maka mulkin mallaka. Idan a ƙasanka sai sun goyi bayan shugaba kafin ya zama shugaba, har yanzu ana maka mulkin mallaka, indirect mulkin mallaka. To, abin da Turawa suke yi kenan. Ya kamata ‘yan Afirka mu farka, mu gane cewa dimokuraɗiyya ba alheri ba ne. Dimokuraɗiyya ne ya kawo rashin ci gaba. Dimokuraɗiyya ne ya canja mana tunani, muke bin tunanin cewa idan ba mu yi abu irin na Turawa ba, to ba za mu ci gaba ba. Idan ba mu sa kaya irin na Turawa ba, idan ba mu yi magana irin na Turawa ba, idan ba mu yi mu'amala irin na Turawa ba, idan ba mu yi aure irin na Turawa ba, idan ba mu yi irin komai yanda suke yi ba, to baka waye ba, to ƙarya ne. Duk wanda yake kwaikwayon wani, to shi ne bai waye ba. Amma wanda ya riƙe addininsa da al'adar shi, shi ne wayayyen mutum. Ƙasan China suna amfani da Turanci ne, amma suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowa ƙarfin tattalin arziki, kowa ƙarfin soja sama da ƙasa da ruwa. In fact, yanzu mutane suna cewa ma China yanzu ita ne number one powerful country a duniya. Ya kamata mu farka mu waye.
Kar ku manta ba ku yi subscribing ɗin YouTube channel ɗina ba, insha Allah. Ya kamata mu farka, mu waye, mu gane cewa mu ne za mu kawo kanmu ci gaba, amma ba Turawa. Turawa, Bature.